To ɓamɓarewa, ga mu a wannan sati, kamar yadda kowane lokaci mukan tattauna akan wasannin da za a fafata a wannan gidan damben. Ganin mun doso Ladi, kuma kowa san dai ranar Ladi dai ake wato biki, ko in ce wato baje koli na dambe a wannan gidan damben naka. Kafin mu je ga wato damben da za a fafata a jihar Kaduna da jihar Nasarawa da jihar Kaduna, za mu taɓo damben da za a fafata a wannan gidan damben naka ranar Ladi. Akwai wato Sangom, wanda ni na san yana hanya, kamar yadda duniya ta san cewa Sangon ya yi posting cewa gashi nan ya taho hanya, yana zai taho jihar Nasarawa, kuma a yi kullum ma shi ma ya taho hanya zai taho jihar Nasarawa. Ga 'yan wasa a wannan gidan damben, wanda damba ka haɗa wa 'yan kallo a wannan ladin wanda duniya take so lallai, wanda ya ansa damba wanda duniya ta amsa cewa wannan damba ne?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya kallon damben gargajiya na Najeriya, wannan sati mun shirya ne za mu taimaka wa wani yaro, ko kuma za mu ce wani dan uwanmu, wato aljanin Kudawa, wanda bara mun mai ajo, aljanin Sikido, wanda bara mun mai ajo, wanda dan Aliyu ya kai shi gida. To wannan shekaran ma za mu mai ajo, shine mai shara na wannan gidan dambe. Na ga ya kamata shi ma a tallafa mishi, saboda za mu ci gaba da yin ajo wa 'yan damben nan, saboda lokaci na tafiya kuma suna da yawa. Muka sara mai wannan dambe, muka gayyaci 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa, wanda a yanzu su 'yar mage suna kan hanya da sauransu. Mun haɗa dambe masu kyau, wanda kamar mun haɗa damben a yi kullum da shi da Songom.
Sangom.
Kuma sannan wancan sati mun sa damben Alkanin Bello da Garkuwan Cindo, Allah bai sa sun zo ba, amma muna tunanin Allah ya sa da za su shigo daga yau zuwa gobe. Muna ganin za a yi wannan dambe. Sannan akwai wani yaro da ya taso saboda Arma. Akwai, ka san akwai yaron da ya taso yanzu wanda ana ganin shine ma zai gaji Ramadan. Wato Arma.
Arma autar Ramadan kenan. Yaron yana ƙoƙari.
Arma autar Ramadan. To akwai yaron da ya taso, shi shagon 'yar magen. Ya taso daga jihar Katsina akan zai yi dambe da shi, ya ce dambe ne zai yi da shi sati guda, wanda kowane rana za a yi wannan damben. To wannan damben Wannan damben dambe ne wanda ya ɗau hankalin duniya gaba ɗaya, kuma za a yi damben, dambe ne na matasa, amma ya fi damben manya burgewa, saboda menene?
Wanda ya gaji kenan ya faɗi.
Kowa zai sake jiki daga cikinsu. Sannan akwai mahaukacin babba, shi ma Allah ya sa ya riga iso. Kai, yan dambe dai babu Mahaukaci shagon babba shi ma ya iso.
Mahaukaci shagon babba ba? Na gan shi.
A yan dambe dai da yawa, kamar ga su autan auta, ga su mai ƙarfin dan Aliyu, su waye waye, ga kudu kuma su Bahagon Gambo, su Bokan dan Sama'ila, ga su Ilele, wanda shi kuma ga Songom yana ma jin haushin Ilele saboda ya buge Bahagon Alkawaji a satin da ya wuce. Yana ganin cewa zai zo ya ɗaukan ma Bahagon Alkawaji fansan shi. To kaga ba duk haka da a yi damba da yamma, za a yi da safe. Damban nan ɓacecce ne na ranar Lahadi. Za a yi damban da ba taɓa yin irin shi ba a cikin gidan nan, saboda shi Songom ya zo da wannan haushin. Sannan akwai wannan yaron wanda ya yi final da Alhassan a jihar Katsina, shagon Kosilaye.
Shagon a jihar Sokoto ne.
Eh, a jihar Sokoto. Shi ma ya zo ya ce ko ɗan yalon tula ko kuma dogon wannan.
Dogon Shamsu.
Dogon Shamsu. Ya ce za su yi wannan damben. Sannan ga autan ɗan Bunza. Mun shirya damben da za a yi a wannan gida a wannan satin, wanda in ma sha Allahu kowa sai ya sha mamaki, kuma duk wani ɗan kallo ya biyo mu daga yau zuwa gobe zuwa jibi, zai ga 'yan wasan da za mu tara a Maraba.
Ɓamɓarewa, misali kar a ce kar masu kallo su ce ni nake saka maka magana a baki. Wannan damban na Sangom da ayi kullum, ka san damban wanda zamu iya kamar ko an taɓa yin sa dai gaskiya?
Ba ya nan ba.
Ba a taɓa yin sa a nan gidan To shi wannan dambe na Sangom da ayi kullum, ka san dambe ne wanda duk wanda da ya san Sarki Alƙalin Bello an san duk Jamus suna ji da sarki.
Ba a taɓa yi a nan ba.
To wannan damben zamu iya cewa kamar shi ayi kullum ma zai zo da fushin kisan da Sangon yayi wa Alƙalin Bello a jihar Katsina ne.
Ai kamar yanda ka san
Sannan kuma ga kisan da shi mai gidansa ya masa
kamar yanda ka san shi Ali Kanin Bello yanzu a Najeriya, kamar yanda ka san ka taba Bahagon Alkawaji a gurin maɗa ne.
Eh, ko kuma ka taba Garkwancin da
Yawa, ko kuma ka taba Garkuwan Cindo. Eh, shi ma Dogon Messi yana so ya zo da wannan haushin. To amma menene yanzu ai gaban ta ɓaci. Gaban ta ɓaci tsakanin, kaga Ilele yana cikin saka mai wuya a wurin Songon. Sannan shi kuma Songom shi ma ai kullum yana jin haushin shi. To kaga shi Songom zai zo da haushin abin da aka yi wa Bahago Alkawaji. To ko haushin ya sauka kan shi ai kullum ko kuma ya sauka kan Ilele.
Kan Ilele.
To duk dai wanda ta kama. Amma dai wasanni dai, in Allah ya yarda, mun shirya wasanni masu kyau wanda mun imani dai za a yi damban da zai burge 'yan kallo. Kuma na gaya, na ƙara maimaita maka, babu damban da ma zai burge 'yan kallo wanda ni ina da yaƙinin wannan damben na wani yaron nan shagon 'yar mage da Eh, garkuwar yar mage da shi Arma.
Garkon yar mage. Arma autar Ramadan.
Autar Ramadan, wanda muna tunanin shine zai gaji Ramadan a yanzu, saboda in ka kula ranar Lahadi dambe uku yayi, wanda kuma yan kallo sun ji daɗin wannan damben. Kuma yau ɗin nan yayi kira ga yan kallo, akwai bidiyon da yayi da ni ɗazu, yayi kira ga yan kallo su yi tururuwa zuwa kallon wasan shi. A yanzu dai a matasan yara a Jamus ina ganin babu yaro mai damben wannan yaron.
Ɓanɓarewa, bara mu yi magana a taƙaice cikin minti 1 akan damben wato shi wannan Shagon Kosila na yaro ne wanda kasan shi ma wanda yana da haushin jama'a ma kan katakaf tun bugewar da Alhassan ya masa a jihar Sokoto. To gashi zai taho jihar Nasarawa. Ka ce zaka zai damba dan yalan tula ko kuma da cikin yaran nan ko su mai ƙarfin alko da sauransu.
Ko Dogon Shamsu.
Ko Dogon Shamsu. Wa kake ganin damban za ta fi ba da ma'ana tsakanin Shagon Kosila da ɓangaren Jamus ɗin nan?
Damban da zai ba da ma'ana, ina ga za mu haɗa shi da ɗan yalon tula, saboda damban zai ba da ma'ana, kuma damban mako da Dogon Shamsu zai ba da ma'ana. Wato dambe ne dai za mu sara wanne ne ya kamata, saboda tun gobe za mu fara testing ɗin su mu ga wasu waye za su yi wasa mai kyau, su waye kuma za su burge 'yan kallo. Sannan muna kira ga masoyan jihar Kaduna, ƙungiyar jihar Kaduna, me sunan shi ma?
FKD.
FKD.
Bara ma mu tafi kai
Ka san shi FKD ɗan uwana ne, tunda yana da gidan wasa, ni ma kuma mai gidan wasa ne. Ya kamata mu kai mai ziyara, ya gayyace mu mu kai mai ziyara. Kuma masha Allah ranar Monday za mu ebi 'yan damben mu kamar mutum 9 zuwa 10, za mu shiga jihar Kaduna, za mu yi wasa Monday, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a za mu dawo. To ina ganin in Allah ya so yadda, ina kira ga mutanen Kaduna, muna da masoya kudu da arewa da gurmaɗa. Sannan ina so shi ma ya shirya, saboda za mu je mai da 'yan dambe masu zafi, wanda kuma kowa ya sani mu duk inda muka je a harkan dambe za mu yi ƙoƙari yadda za mu fita kunya in ma sha Allah.
Ɓanɓarewa.
Duk wani ɗan kallo da yake jihar Kaduna ya ƙoƙari tun ranar Monday ƙarfe 4 ka tawo gidan damben da ke
wannan wasa na jihar Nasarawa da jihar Kaduna wasa ne kaman wasa ne na sada zumunta, za mu iya cewa kamar wasa ne tsakanin mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Isa da kuma Malam Uba Sani. Jiya na tattauna da shi mai gidan damben jihar Kaduna nan, shi FKD, ya ce wannan kambun da ke hannunsu to zai na nan ya riƙe shi kan ba za ka jihar Nasarawa ba ta zo ta ƙwace shi ba. Kuma amma gashi kaga a 'yan wasan da aka je da su, zaka je da Sangom, zaka je da watan dan Bunza, gasan 'yan dambe akalla dai mutum su Bahagon Alkawo dai zaka tafi da su.
A'a, kar ka gaya musu gaba ɗaya, saboda kai ɗan Kaduna ne, ba ni son su shirya, ka musu shiru. Ka musu shiru.
Su nemo su
Eh, ai ka sa akwai fiyalo a gare kuma tsohon kura ne. Eh, fiyalo kar ya gwada musu hanya. Shiru za mu yi sai mun sauka. Amma kai ka sani na ci kofi a jihar Katsina, na ci kofi a Kano. To gaya min a Najeriya ina ne kuma zan ji shakka?
To wannan wasa kamar yadda ka faɗa za a yi shi tun daga ranar Juma'a, tun daga ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kwana 5.
Kaduna ma ka san In Allah ya so.
Za a ana fafata wannan wasa. To kuma wannan wasa duka za a yi shi kamar yadda ake wasan gasa kare jini biri jini ko
Yes. Zai ware 'yan wasan shi, zamu je da 'yan dambe uku kudu, uku Arewa.
za a yi match pass.
Za mu yi match pass ranar Monday. In Allah ya so ranar Talata za mu yi dambe kamar guda huɗu, washe gari mu yi huɗu, washe gari kuma mu yi huɗu, ranar Juma'a mu buga final. Muna buga final kuma mu dawo mu dora a inda muka saya.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji wasan da za a fafata a nan jihar Nasarawa gidan damben Idris Ɓamɓarewa, kamar yadda kuka ji akwai Sangom da su ayi kullun wanda tsautsayi yake kansa dai tsakanin Sangom da ayi kullun, ko kuma in ce tsakanin wato yar mage da akwai Bahagon yan sanda, shi ma kace ana tsammanin za su yi To duk da yadda ta kaya dai masu kallo sai ka zo zaka ga abin da zai kasance.
In masha Allah, da shi da yar mage. Da Bahagon 'yan sanda da 'yar mage.
Kuma jihar Kaduna ku zaman jira, muna nan zuwa.
Muna nan zuwa fa.
Za a zo a yi ta ta ƙare.
Wallahi muna nan zuwa, mai FKD, da kai da yan wasan ka maza da mata, ni ma zan shirya. Kuma bayan mun yi wannan zuwan akwai ran da zan shirya mata kamar guda 20 da kuma yan damba guda 20. Za mu ƙara komawa Kaduna, yanzu muka fara.
To masu kallo
Sannan kuma duka jihohin nan zan zagaya su banan Allah ya so yadda. Zan je Sokoto, zan je Katsina, zan je Kano. Kuma wallahi Aliyu, da zafi na nake, saboda haka duk wata ƙungiya ta shafa wa kanta ruwa. In Allah da muna nan zuwa, kuma duk inda muka shiga fa mu za mu ɗauki kofi. Ku tabbata cewa jihar Nasarawa ta shirya, kuma gwamnan mu ya shirya mana, ya ce duk tafiyan da za mu yi zai biya mana kuɗin mota tafiya da dawowa. Saboda haka ku jira, sai kun jira sabon shekara sabon lale.
To masu Masu kallo, bi salam.
Allah ya ba mu lahiya. Sai mun zo. Masoya kallon dambe, ku yi tururuwa ranar Lahadi zuwa wannan gidan dambe, in ji ni mai magana Idris Bambarewa.